Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu zamu tattauna akan muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da zamu tattauna akai shine wani hari da 'yan bindiga kusan mutum 70 da wani abu suka kai kusa da NDA Kaduna. Abu na biyu da zamu tattauna akai shine sababbin rahotannin da muka samu game da yakin Ukraine da Rasha. Mun samu rahoto daga majiyoyi masu ƙarfi cewa 'yan ta'adda sun yi yunƙurin kai hari kusa da makarantar NDA ta Kaduna, a inda suka fafata da sojojin Najeriya. An ce 'yan bindiga ɗin adadinsu ya kai kimanin mutum 72, amma sun samu turjiya daga sojojin Najeriya, inda sojojin Najeriya ɗin suka hallaka 'yan bindiga ɗin mutum ɗaiɗai har mutum 52. Tabbas wannan nasara ce daga cikin manyan nasarori da aka samu akan 'yan ta'adda. To amma game da batun yakin Rasha da Ukraine, za mu tattauna wannan batu ta fuska biyu. Fuska ta farko shine menene alakar wannan yaki da Najeriya? Shin menene gaskiyar abin da ake faɗi na cewa Najeriya ta gargaɗi wato ko Rasha ko dai ta janye makaman sojojinta daga Ukraine ko kuma ta kai mata martani? Abu na farko kenan. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato ko sharhi akan wasu ɓangare na kalaman shugaban ƙasar Ukraine bayan Rasha ta kutsa cikin babban birnin ƙasar. Bari mu fara da ɓangare na farko. A ɓangare na farko, kamar yadda muka gabatar muku a baya cewa akwai raɗe-raɗin cewa Najeriya za ta kutsa yaƙin Rasha da Ukraine. To bayan nan mun samu wasu wato ko hotuna da suke yawo kamar yadda za mu samu ku su a yanzu ku gani. Idan muka duba wannan hoton, za mu ga cewa a jiki an bayyana cewa an ce Nigerian will be next. Najeriya za ta zama ita ce ƙasa ta gaba. Ma'ana Rasha ta ci alwashin tana gama da Ukraine za ta dawo kan Najeriya. Menene janyo haka? Saboda an ci amana ko an saba wa wato ko Putin alkawari, saboda sojojin Najeriya sun saka hannu a yaƙi da wato ko ƙasar Rasha. Haka wannan takarda ta bayyana take yawo. Bayan nan kuma sai ga wani hoto shi ma yana yawo cewa Buhari ya yi gargaɗi. Ya gargaɗi Rasha cewa Rasha ta janye sojojinta daga Ukraine, idan ba haka ba ko za su ji martani daga Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce da ni da mutane na a shirye muke da mu yi martani. Haka waɗannan takardu suke, wannan shafuka ake yawo da su cewa Najeriya ta ci alwashi ko ta gargaɗi Rasha. Wannan idan muka duba abin ko ta fuskar hankali za mu ga cewa abu ne da mai kamar wuya. Abin da zai tabbatar maka da cewa wannan magana bata inganta ba, za mu ji jawabi in mun zo sharhi akan jawaban wato shi shugaban ƙasar Ukraine, inda za mu ji abin da ya faɗa. Wannan zai karyata wannan abin da ake faɗi. To menene gaskiyar abin da Najeriya ta faɗa? Tabbas Najeriya ta yi magana, amma me ta faɗa game da batun? Bari mu kawo muku hakikanin abin da ya inganta. Waɗannan takardu da aka sa ƙarya ne, kawai editing ne, an editing ne kawai an saki. Ga hakikanin abin da aka faɗa nan. Za mu ga cewa Daily Trust ta rawaito a jiya cewa ainihin wato ko federal government ta nemi Rasha da ta janye sojojinta daga Ukraine. Kaga da bambanci tsakanin gargaɗi da nema. Suka ce me? Pull out your troops out of Ukraine, federal government tells Russia. Wato ku janye sojojinku daga Ukraine, gwamnatin tarayya ta gaya wa Rasha. Ma'ana nema ne take yi, kamar lallashi ne, wani alfarma ce. Wannan kwa ba gargaɗi ba ne, sabanin abin da ake yaɗawa. Domin kuwa Najeriya ƙasa a bar tausayi, ƙasar da take fama da yaƙin cikin gida, 'yan bindiga masu bindigar harbuka ruga suna wa Najeriya barazana, ta yaushe Najeriya za ta iya sa baki a yaƙin duniya irin wancan? To bayan mun Najeriya, a gefe ɗaya mun samu rahoton cewa ƙasar Iran ita ma ta gargaɗi, ta fito ta yi maganganu ga Rasha, ta ce a shirye take. Wannan ya tabbata, Iran ita ta yi nata gargaɗi cewar wato ko za ta iya ba wa Ukraine wato ko gudunmawa akan Rasha, matuƙar Rasha ɗin ta ce za ta ci gaba da yaƙarta, matuƙar buƙatar haka ta taso. Mun ji cewa da ajiya Azerbaijan ita ma ta yi wannan alkawari. Baya ga haka, ƙasar Turkiyya, shugaban ƙasar Turkiyya shi ya yi wata magana
a inda yake cewa sanya takunkumi kaɗai ga ƙasar Rasha ba zai wadatar ba.
Ma'ana tana buƙatar alaƙa mata darasi akan zaluncin da take wa a ƙasar Ukraine. To baya ga haka, wani hali shugaban ƙasar Ukraine yake ciki a yanzu?
Wata jita-jita ta bayyana a jiya cewa shugaban ƙasar ya gudu, ya fake a wata ƙasa, ya fita daga babban birnin ya fake a wata ƙasar, a wani garin. To sai dai jim kaɗan da yin wannan ya bayyana a cikin wani bidiyo tare da mukarrabansa, yana mai bayani cikin jarumta da cewa yana nan a zaune a cikin wato ko Ukraine, babu inda ya je kuma ba zai fita ba. Wato dai a taƙaice yana mai ƙaryata waccan magana da aka ambata.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут.
A cikin wannan bidiyo yana bayani akan cewa muna nan a cikin Ukraine da ni da iyalaina, ga wato ko ministan tsaro nan, ga wani nan, ga dai manya nan na ƙasar, duka muna ciki, a shirye muke, kuma 'yan ƙasa ma a shirye suke da su kare kansu daga harin da ake kawo musu, wato harin da Rasha take kawo musu.
Голова Офісу президента, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Буданов президент, всі ми тут, наші військові тут, громадяни, суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
To kaga wannan yana nuni da cewa waccan magana ta cewa ya gudu bata inganta ba, kamar ya fito ne martani ga masu cewa ya tsere. To baya ga haka kuma ma akwai wasu jawabai da shi din yayi kafin wannan. Yayi wani bayani tun da safe a jiya inda ya nuna cewa duniya ta sa masa ido, an ƙyale shi, shi shi kadai da shi da 'yan ƙasarsa suke kare kansu daga har-haren da ake kawo musu, inda ya bayyana cewa wannan kawai kare kai ne, kare kai ne suke yi, ba yaƙi suke ba, hari suke kaiwa ba, domin zaluntar su aka yi, ƙasar su aka zo ake yaƙar su, da haka kare kawunan su suke.
Цим ранком ми
Za mu ji kalamansa wanda yake nuni da cewa kamar ma duniya tsoron Rasha take ji, amma su kuma ba sa tsoron Rasha, za su kare kawunan su. Bari mu karanta muku ainihin wato ko tarjamar wato ko jawaban shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Yake cewa duniya ta bar mu mu kaɗai, muna kare kanmu. Ranar 27 na tambayi shugabannin ƙasashen Turai game da shigar wato ko Ukraine NATO, wato wani lamuni za ta samu idan ta shiga. Yake cewa na tambaye su gabaki ɗayansu sun ji tsoro, tsoro suke ji, babu wanda ya amsa. Amma mu ba ma jin tsoron komai, ba ma jin tsoron mu tashi mu kare ƙasar mu, ba ma tsoron Rasha, kuma ba ma tsoron tattaunawa da Rasha, ba ma tsoron magana akan komai, ba ma cikin ƙungiyar NATO, to amma wani lamuni za mu samu akan ta? Abin da ya fi hakan muhimmanci, wani ƙasashe ne za su ba mu lamuni? A ƙarshe dai ya yi alkawarin cewa zai ci gaba da zamansa da shi da iyalansa a cikin ƙasar Ukraine. Sannan ya bayyana cewa maƙiya ni suke nufi, ni suke nufata da hare-harensu a karo na farko, sannan iyalaina a karo na biyu. Maƙiya suna so su rusa ƙasar Ukraine ta hanyar kashe jagoranta, shugabanta. Waɗannan su ne kalaman wato Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar wato Ukraine. To idan muka tattara bayanansa za mu fa'idantu da cewa jita-jitar da ake yaɗawa na cewa ainihin wato ko ƙasar Najeriya za ta kai farmaki ko ta yi wonin ko wani abu, duk waɗannan maganganu ne na ƙarya. Eh, tabbas akwai ƙasashen da suka ce a shirye suke, idan buƙatar su ba da taimako ta taso za su iya bayarwa. Kuma mun samu raɗe-raɗin cewa ma yanzu haka ƙasar Ingila ta haɗa soji mai ƙarfi, ta taso da kayan yaƙi masu girman gaske, ta nufo inda ake wannan yaƙi, ta taho Ukraine ɗin. Wanda hakan yake nuni da cewa akwai ƙasashen da suka zaburo ɗin.
Haka kuma ma BBC ta rawaito cewa ƙasar Faransa ta aiko da muggan makamai zuwa ga Ukraine domin ta tallafa mata, kuma ma Macron ya bayyana cewa wannan yaƙin dole za a kutsa shi, ba abu ne da za a ƙyale ba. A gefe ɗaya kuma mun samu rahoton cewa ƙasar Rasha ta fito da makamin ƙare dangi mafi hatsari a duniya, wanda yana iya mamayar ƙasa guda ɗaya ya halakar da ita a lokaci guda.
To amma abin tsoron da ake gudu, zaburowarsu zai sa wasu manyan ƙasashe irin su China, irin su North Korea, duka za su iya yin hoɓɓasa su ma su ce za su kare Rasha. Daga nan shikenan yaƙin duniya ya ɓalle. Allah Ubangiji ya kiyashe mu daga faɗawa cikin wannan abu, domin babban abin tsoro ne, abu ne mai matuƙar hatsari idan hakan ta kasance. To yan uwa, bayan wannan za mu yi nazari akan menene wani mataki, wato wani abu NATO za ta yi wa Ukraine idan Ukraine ta haɗe da ita. Akwai wani hadafi da ita NATO ɗin ta yi, ko mu ce NATO, hadafin da ta yi shine ƙoƙarin sauke ƙarfin sojin su, rundunar, ko mu ce cibiyar horar da sojoji da ajiye makamai na yaƙi, su ajiye shi su mai da shi Ukraine. Wanda kafin su yi wannan yunƙuri a da can za mu samu kusan 1950 abin da ya sama, tun dai lokacin da wannan ƙungiyar Soviet Union take cin wato ko karanta ba babbaka, za mu ga cewa cikin Ukraine nan ne gurin da take ajiye nucleus nasu. Mafi girman makamai masu ƙarfi, masu linzami, masu barazana ga duniya, Rasha tana adana su ne a cikin Ukraine. To daga baya ne, bayan rushewar wancan ƙungiya ta Soviet Union, sannan Rasha ta janye su ta mayar da su cikin ƙasarta. To kaga a yanzu Idan Amurka da ƙawayenta suka ce za su kawo nasu cibiyar makaman su ajiye su a cikin Ukraine, ko kuma ƙarfin sojin su su ajiye a Ukraine, hakan na nufin cewa Ukraine ta koma ƙarƙashin wancan yanki, kuma ita ce take gaba da ƙasar Rasha kusa da kusa. Kaga kenan hakan ya zama barazana ga Rasha, hakan wata dama ce ta ainihin wato ko shafe Rasha daga ban ƙasa. Wannan shine abin da ake gani babban abin da shi shugaban Rasha yake tsoro. To amma game da Amurka, akwai waɗanda suke ganin cewa ba ma wani tsoro Amerika take ji ba, wani wayo ne Amerika take so ta yi wa Rasha. Tana so ta ga ƙarfin sojin Rasha ne, tana so ta tunzura ta ne, ta daki cikin Rasha, Rasha ta zabura ta fito da dukkan ƙarfinta ta nuna a duniya. Amerika ta ga irin ƙarfin da take da shi. Kamar wani dukan ciki ne Amerika take wa Rasha. Tana so Rasha ta zabura ta daki cikinta, ita kuma ta zabura ta bayyana irin ƙarfin da take da shi na soji da makamai da ƙarfin tanadinta. Daga nan shikenan Amerika ta samu sirrinta. Amerika za ta duba abin da idon basira. Idan ta fahimci cewa waɗannan dukkan shirin Rasha bai kai nata shirin ba, ta ga ƙarfinta, ta jinjina ƙarfin ta ji, ta ga cewa eh lallai za ta iya yaƙar Rasha, to da ƙarshe Amerika za ta yi ƙoƙari ta danne Rasha, domin maƙiyarta ce, ƙasa ce da suke sa'insa, domin Amerika ita ce lamba ɗaya kuma Rasha ita ce lamba biyu. Kowa riga ya san duk wanda kuke tafiya kana ɗaya yana lamba biyu, kamar kuna tafiya kunnen doki ne, wata ran zai iya wuce ka. To Amerika tana jin tsoron wannan, musamman a baya Rasha da ita ce lamba ɗaya. To kaga Amerika tana so ta ainihin ga ƙarfinta ne kamar yadda wasu suke hasashe, shi yasa ta biyo ta haka. Idan kuma Amerika ta lissafa ta ga eh lalle Rasha ƙarfinta ba zai yiwu a iya ainihin wato ko karawa da ita ba, to ƙarshe fa Amerika za ta bi wata hanya ne da za ta sumbulewa wannan yaƙi, ba za ta yi ta yaƙi Rasha ba, sai dai ta nemi a yi sulhu ta wata hanya ta girma, ta lumana da wayo, ta yadda za a ci gaba da ganinta da kwarjininta a duniya, amma kuma barazana ce, ba wai hakikanin haka lamarin yake ba. To amma kuma idan Rasha ta fahimci wannan wayo na Amurka, ƙarshe duk irin wani sulhu da za ta iya nema, wataƙila Rasha za ta iya facakali da shi don ya zamanto ta dawo ita ce lamba ɗaya a cikin wannan duniyar. To ƴan uwa, duka waɗannan abubuwa da ke faruwa abubuwa ne marasa jin daɗin ji, abubuwa ne da mu ba ma fatan faruwarsu, duk da wasu suna ganin gwanda a gwabza, gwanda ai kaza, gwanda ai kaza, wasu gani suke ma gwanda a yaƙin duniya. Jahilci ne zai kai mutum ya riƙa fata a yaƙi. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Fatan mu Allah ya kawo sulhu a cikin wannan yaƙi. Kuma idan muka duba jawaban Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, za mu ga cewa a cikin kalamansa akwai abin da yake ishara da yana neman sulhu. Me yasa muka ce a cikin kalamansa akwai abin da yake ishara da neman sulhu? A ciki ya ambaci cewa baya tsoron ya tattauna da Rasha, ma'ana kamar ƙofa a buɗe take da yayi sulhu da ita. Sannan daga cikin kalamansa ya nuni da cewa an ƙi taimaka masa, kaga kamar yana ishara da an kai shi an baro shi, an ziga shi an kai shi an baro shi. Daga cikin kalaman da ya bayyana ya ambaci cewa ba ma tsoron magana akan komai, ka gani, sannan ba ma cikin ƙungiyar NATO. Kaga maimaita baya tsoron magana akan komai, baya tsoron yin tattauna da Rasha, shi baya cikin ƙungiyar NATO, in ya shiga wani lamuni za a masa. Duk wannan yana nuna maka kamar yana nuni da haske, yana ba da hasken cewa idan Rasha ta yarda zai iya tattauna da ita, zai iya ajiye waɗannan makamai na yaƙi. To a ƙarshe dai Rasha ta ji irin waɗannan kalamai kuma ta san da su. Shi yasa za mu ga cewa ministan harkokin wajen Rasha ya ambaci cewa Rasha a shirye take da ta tattauna da Ukraine, amma da sharaɗin idan sojojin Ukraine sun ajiye makamai. Don haka Rasha za ta iya yin sulhu da su. To mu dai fata muke Ubangiji ya sa a samu sulhu ɗin ya ba da mafita. Allah kai mana maganin fitintunu a wannan duniya. Kada ku riƙa ganin ba a ƙasashen ku suke faruwa ba. Musiba ce da in ta faru za ta iya faruwa ta shafi 'yan ƙasar ku da kuma sauran al'ummar musulmai da ke cikin waɗancan ƙasashe. Ba a fatan fitina a duk inda take. Allah kai mana maganin waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.